Takari Takari kashi na 1 da 9, wato 19. Zainab Idris Makawa rubutawa. Ganin da ya bi wurin da kallo, juyowa da ya yana jin murya mai kamar sarewa ne, ya juyo ya ga matashiyar budurwa ce take tsaye a bayan shi take da wannan zazzakan murya. Ganin da Yusra ya bi ni da kallo ne yasa ya ce min in bar shi kawai, za su yi maneji da wannan na gaban su. Ban ƙarisa fita ba Amal ta shigo dining area ɗin cikin shiga ta kamala. A zuciyar Siraj ya ce, kai Ahmad ɗin nan ya haɗa kyawawan 'yan mata haka, me suke yi a gidan nan ne wai? Jin da ya Amal na magana cikin harshen Kanuri ne ya sa shi buɗar baki da mamaki yake kallonta. Ya hango kama da ta yi da mahaifiyar Ahmad ya gana. To ita ce kuma wancan ta farko fa, hakan da ya yi daidai da wai to ita wancan ta farkon fa wadda ya daidai da maganan da ya yi waigowa da ya yana kallon hanyar ƙofar falon da na bi. Sharif ya kula da shi sarai, kawai ya canza shawara da suka zo. Sai ma ya tuno da cewa ai yau za su wuce Madina abinsu, don haka sai ya bar wannan zancen kawai a zuciyar shi da yake. Nan da suka yi ta hiran yaushe rabo, bayan sun gama ne suka je gurin Ummi don ya gaishe ta. Ummi ta yi farin ciki da zuwan ziyarar ɗan uwan shi da ya kawo mishi tun daga ƙasan Turai har nan. Ba a yi wani daɗewa ba Salim ya sa kowa da kowan mu fito da kayan shi domin a loda a motar da za mu tafi da ita. Wata 'yar farar mota ce aka loda kayan mu a ciki, wacce da alama da ita za mu yi tafiyar. Kowa daga cikin mu ya fito cikin shirin shi. Gun Hajiya muka je domin ban kwana da ita. Allah ya gani ba na son wucewa na barta, sai dai kawai na ga ita ɗin ce ta ƙara min ƙwarin gwiwa ne akan na tafi na je na yi karatu na, wata rana zai amfane ni ba kaɗan ba. Ganin da Siraj ya yi mini mun fito ne muna tafiya ne yake tambayar ina za mu je haka. A taƙaice ya bashi amsa da faɗin Madina za su tafi. Ya ƙara tambayar shi me yasa ba za su bi jirgi ba, sai mai ai jirgi baya shigowa garin Makka sai dai daga sauran garuruwan da suke gefen Makka. Wata tambayar ya ƙara watso mai saboda mai jirgi ba zai je ba. Dan Sharif ɗinmu ya masa bayani ne ya bashi amsa a taƙaice da cewa saboda ƙaba. Ganin da Sharif ya yi muna ƙoƙarin shiga motar ne ya sa shi ya ƙariso wurinmu, duk da dai Almustapha ya yi mana arrangement na komai yadda ya kamata, amma sai da ya sa aka mai da Umar wurin Salim da yake gaban mota tare da Yusuf direba. Daidai lokacin da mota za ta tashi ne na ɗaga hannu muka yi ana ɗaga mana hannu muka yi ido biyu ni da Sharif, wadda na ga bakin shi na motsi yana faɗa min wata kalmar da ban gaskata ko kuma gane ba. Da sauri na kau da idona cikin nashi, wadda hakan ya sa shi wata maƙalalliyan dariya ya sake. Farko kenan daga cikin littafin Takari Takari kashi na 19. Zainab Idris Makawa ta rubuto yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Wannan takaitacce kenan. A haka dai motar mu ta harba saman titin garin Madina. Lokaci mai tsawo tafiya ne a gabanmu saboda babu wani gari mai girma da mutum zai gani ko ya ce zai yada zango. Gidajen Larabawan ƙauye ne jefi-jefi a cikin daji, dajin wadda babu yalwan manyan itatuwa sai dai tsaunuka madaidaita da zaka gani. Mun yi nisa sosai da garin Makka, zukatanmu sun babu daɗi. Ina tunanin hajiyar mu, ko da yake na san cewa Yumma za ta kula da ita sosai. Muryar Salim na yana cewa, wai shi wannan kanta ina ya fito ne ya zo yake ta yawan mutane haka? Amal da ta ɗan kaɗa kai tana kwance daga bayan motar ta ɗan jingino a sit ɗin motar, ta ce ya zo gurin ɗan uwan shi ne mana, tunda ka san dai dole za su yi zumunci tsakanin su. Salim ya ce ni kan duk babu ban yarda da yaran mama ba wallahi, domin za su iya yin komai ga yayanmu. Ina jin su lokacin na ɗan yi magana na ce musu, au wannan ɗin ɗan uwan Sharif ne, na ga kamar su suna ɗan kama da juna, sai da Sharif ɗin ya ɗan fishi tsayi da fari ko. Salim ya ce kai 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 kai, ba su da wani kama a ko kaɗan, yayanmu dai kawai duk kawu ya kwaso su ko suka biyo mahaifiyarsu. Ina ga dai ita ce, tun da dai yanayin jikinsu da yanayin kama ita suka ɗauko. A haka dai suka yi ta zancen su, ni dai jin su kawai nake har suka gaji suka yi shiru don kansu. Bayan isan mu ne muka san cewa an canza mana gida, inda muke zaton za mu zauna ashe ba a nan ba ne. Mun yi farin ciki sosai da ganin irin gidan da aka kama mana.
A falo muka zube baki ɗayan mu. Salim ne ce bari ya tashi ya ɗan zagaye gidan domin ya ga ɗakin da zai ɗauka. Kafin ya tashi ne Yusuf direba yake mai bayani akan ɗakunan, ya ce Sharif ya yi min bayanin akan ɗakin kowa daga cikin ku. Da ni da Amal ɗakin mu kusa da na juna ne, sai maman su Umar da ɗakin ta ke ta bayan namu kaɗan kusa da kicin. Salim da Yusuf direba nasu ɓangaren daban wadda yake kama da namu side ɗin. Su ne ta farkon shigowa gidan ɗin, yayin da kuma komai miro ne a cikin gidan, babu wani abin da zai za mu buƙata na zamani da babu. Maman Umar bata da sanyin jiki, muna zuwa bata bi gajiya ba wani waye ta fara. Kicin ta fada ta haɗa mana abinci mai saurin sarrafuwa, daga nan kowa ya faɗa ɗakin shi domin gyara inda zai zauna. Ɗakin mu baya buƙatar wani gyara, komai neat ne. Akwai gado da miro da wardrobe da TV da ɗan ƙaramin fridge da ke zaune da ke ɗauke da kayan sanyi. Washe gari da safe muka shirya saboda za mu fara shiga lectures. Makaranta ce babba, ita ce jami'a mafi girma a garin Madina, garin manzon Allah. Ba mu samu matsalan komai ba wurin gudanar da komai. A haka na miƙa komai na dinga karatu babu kama hannun yaro. Muna samun kulawa sosai ga sauran 'yan uwanmu ɗalibai domin ganin da suke muna cikin shiga ta mutunci koyaushe. Sannu sannu na fara fice a department ɗinmu, yayin da kowa sai da ya san da ni. Kowane malami kuwa haka yake. Duk malamin da ya koyar da ni to insha Allahu zan haddace komai a kaina. Wannan ƙoƙari yasa na fara fice sosai a gun ƙawayena. Mun haɗu da 'yan Najeriya da dama, su ma sun zo karatu ne. Akwai wata Salima, 'yar Kano ce wadda muke yawan haɗuwa da ita wurin karatunmu. Sai dai a yadda na fahimta Salima matar aure ce saboda ba yarinya ba ce. Da farko Salima ba ta kula ni, amma ganin da ta yi ina da ƙwazo da ƙoƙari ya sa ta ɗan saki jiki da ni. Hakan ya samo asali ne wata rana da aka yi mana test bata zo ba. Na ƙoƙarta na mata kafin na yi mata na matuƙar shan wuya a rana, dan da ƙyar na samu information ɗinta. Bata shigo school ba sai bayan kwana 2, ashe ba ta da lafiya ne wai kuma ta rasa wadda za ta aiko. Abin mamaki da aka zo rabon test ɗin sai ta ga har da ita, kuma abu guda muka samu. Ina gefe guda ban kalli ma inda take ba, ina karatu na sai ganin ta kawai na a dab da ni, ta dafa teburin da ke gabana tana min sallama. A hankali na ɗago na kalle ta, na amsa mata sallama. Ta ce min ta zo ta min godiya ne don ta san cewa duk wadda ke ajin nan na computer science babu wadda zai taimaka mata bayan ni. Na so na ɓoye mata cewa ba ni ba ce na yi mata, amma sai ta ce mini ba yau ba, na riga na lura da ke da haƙurinki da sanyinki da komai naki da sanin ya kamata. Matar aure ce ni, mijina ne ya hana ni hulɗa da kowa saboda gudun gurɓatacciyar tarbiyya. Wannan dalili yasa kika ga bana kula kowa a cikin wannan department ɗin namu saboda gudun saɓa ma mijina da kuma abubuwan da aka zo da ɗauka ta kafin abin ya zo min nan. Amma na yi haƙuri, za ta yi wa mijinta bayanin komai game da ni. Daga wannan lokaci muka yi sabo da Salima sosai. Na fahimci cewa ita kaɗai take zaune a gidanta, karatu ne ya dawo da ita Madina. Mijinta Najeriya yana Najeriya da zama. Salima tana da kishiya a Najeriya wacce nake gani kamar 'yar kasuwa ce, tana kan kasuwa take yi Kano da Dubai. Na fahimci haka ne idan suna waya da mijin, in ta tambaye shi yara da mamansu sai ya ce ai ta tafi Dubai, ko ya ce ta dawo rana kaza ko za ta dawo. Karatun da muke yi baya hana mu mu yi ibadar mu sosai, domin kullum muna zuwa sallah a harami, sai dai ba kowane lokaci ba. Sallar Juma'a ba ta wuce mu samsam saboda ita ce ranar weekend ɗinmu. Muna zama tun safiya har dare a can. Ranar Alhamis mukan tsaya mu taya maman Umar gyaran gida da sauran aikin da ya kamata. Idan muka dawo na wani lokaci mukan ɗan zauna da maman Umar mu yi hira ko kuma in koya wasu Aisha da Umar karatu. Kusan watan mu guda kenan a Madina, Sharif ya kawo mana ziyara tare da Ummi da Hajiyanmu. Mun ji daɗin wannan ziyarar domin kuwa ji muka yi kamar mun shekara ba mu gansu ba. Da suka iso bana gida, mun fita da Aisha mun je wurin gyaran kai. Babu nisa da gidanmu sosai, don haka ne kafin da za mu dawo inda na samu Sharif shi da Almustapha yana waya a lokacin. Tunda na buɗe gidan zan shigo, idanun shi ke kaina, ni ma ganin da ne musu haka ne na bazata ya sa ni mamaki. Da fara'a na isa gurin su, na yi musu sannu da zuwa kamar yadda ya amsa mini a daƙile. Yau din ma hakan ne dai yadda ya saba. A zuciyar shi kuma mamaki yake yadda ya ga yarinyar nan sai cika take yi da wannan girma lokaci guda. Anya kuwa Karatun nan ma nake yi ko dai jin daɗin ta kawai take abinta? Wata zuciya ta ce mai a'a, ta ya ma za ta yi haka? Ba dan ya san ni da ƙoƙari ba kan aida ba haka ba, balle ma ya san cewa ina son karatu sosai a rayuwata. Muryar Mustapha ce ta katse mai tunanin shi, inda Mustapha ke ce min, ina muka fito ne haka? Ina washe bakina da murnan ganin shi na ce mai mun fito wurin gyaran kai ne ni da Aisha. A zuciyar shi ya ce ba dai tsafta ba, wannan yarinya akwai ta da kula da kai. Cikin shiga ciki na shiga nan inda na bi ya bi da kallo, da sauri ya kau da kanshi gudun yin sabo, saboda wani mugun girma da ya gana ƙara lokaci guda. Sai da gaban shi ya faɗi. Ina shiga cikin gida kuma na yi arba da Ummi da Hajiya a zaune a falo. Da ihun murna na je na rungume su ina murna daidai lokacin da Sharif ya shigo cikin gida. Sai da na gama murna na sannan na tuno da cewa ba ai ba a ba su komai na motsa baki ba. Da sauri na je falo na haɗo musu kayan sanyi a tare da ɗan furut. Ummi ta ce ai dama na ce ɗiyata ba ta gidan nan ne, tunda na zo ko ruwa ba a ba mu mun sha ba, balle kuma na ɗan yi dariya. Na tsiyaya mata da dariya na ce mata murnan ganin ku ne ya hana ni ya hana ai. Sharif na zaune ya yi kicin kicin da fuskan shi. Na iso da kofi da lemo zan zuba mai a gaban shi, na tsugunna dab da shi, kamshin turare na da ke hawa masa kai ne ya yi min wani irin kallon mamaki a fakaice. Bayan na tsiyaya mai lemun ne na ɗago kaina na ce mai ga lemu ya sha. Hannu ya ɗaga min alamar godiya. Na tashi a hankali cikin tafiyar da ban san cewa ina yin irin ta ba na bar gurin. Wurin Mustapha na nufa domin shi ma na tsiyaya mai. Ban ƙarisa wurin Mustapha ba na ji ƙaran kofin da na zuba wa Sharif lemo ya faɗi. Da sauri na ajiye kofin da gwangwamin lemun a gaban Mustapha na juyo wurin Sharif. Lemun a ƙasa ya zube amma ya ɗan taɓa mai rigan shi kaɗan. Ruwan da ke gefe na buɗe na zuba mai daidai inda lemun ya taɓa masa riga. Cikin ruɗewa na cire gyalen da na yana fuska na da shi na goge masa wurin kaina da ya sha gyara. Ƙamshi ke tashi ya tsira ma ido yana kallon yadda gashi na kwanta lubbaƙiƙirin da shi, ga ƙamshin man gashi da turaren nan ya ruɗa shi. Idon shi ya ɗan rintse kaɗan, gaban shi na faɗuwa don shi gani yake yi wannan kamar ba Fadima ‘yar takarin da ya sani ba ce saboda canjawa da na yi. Yana cikin hakan lokaci guda ga baki ɗaya na zama wata babbar mace. Idon shi ya ƙara limshewa yana mai da numfashi a hankali a haka da yadda babu mai ganewa. Cikin kiɗima na je da sauri na ɗauko mofa na goge wurin, sai faman yi masa sannu nake. Sai da na gama gogewa sannan hankali na ya dawo daidai. Da na ɗaga kai domin na ƙara masa sannu sai na ga idon shi a limshe yake. Na ɗauka koren shi ne ya ɓaci. Cikin sanyin murya na ce mai don Allah ya haƙuri, ban san zai zube mai a jiki ba. Idon shi ya buɗe wadda na ga ƙwayar idanun shi ya yi jajir saboda wani yanayi, sai da na ji tsoro. Hannu ya ɗaga min alamar is okay. Bayan fitar su Sharif ne muka zauna muna ba wa Ummi da Hajiya labarin makarantar mu. Na faɗa mata yadda ake karatu a wurin da kuma ƙawata Salima da na haɗu da ita wacce yanzu nake jin ta tamkar wata ‘'yar uwata na jiki. Nan dai muka yi shiru muna hutunmu sai da muka gama komai na weekend ɗinmu. Sharif da Mustapha ba a nan suka sauka ba. Washe gari Sharif ya ce min zai yi baƙi, mu ɗan yi mishi abincin da za su ci wadda za su yi mitin. Shago mafi kusa da mu muka je muka siyo duk abin buƙatar da za mu yi amfani da shi domin a shagon da ake saidawa da komai muka gama. Abinci kala kusan biyar muka haɗa musu da ni da maman Umar. Sai da muka gyara musu falon yayi neat, kamshi ke tashi da sanyin AC. A babban dining table na wurin ɗin muka haɗa musu, wurin yayi kamar za a yi wani ƙaramar walima. Inda suka haɗu suka shigo da Mustapha tare da Sharif koyaushe. Nan dai suka zamo da bakin nashi su biyar, sun gaida Ummi da Hajiya da ladabi da girmamawa. Bayan ɗan hirar lafiyan jikinta da suka yi ne wadda kusan duk bayanin Hajiyarmu ne ma bai sa sun amsa ba don ita Ummi ba ta magana. Ni ce na shigo falon da doguwar riga ja wacce a hannunta akwai wani irin yanayi. Inda na gama shigowa yana da ado ta hannu, sai da na fahimci ashe tun yaushe na ƙariso suka juya wurin da Sharif yake. Na yi mai bayanin abinci ya zama ready. Wani kallo ya min wadda ba zan iya faɗan dalilin haka ba. Ina cikin damuwa na ji muryar wani daga cikin baƙin yana faɗin masha Allah, Ahmad, kai ke da ƙanwa haka a ƙasan nan ban sani ba. Na ji Sharif da ke ƙoƙarin jawo plate gaban shi ya ce ai kuwa gashi yanzu ka sani ko. Ba tare da jin kunyar kowa a wurin ba Mutumin ke ce min sunan shi Ali Baba, domin yana son in so shi. Dama ya daɗe yana son mata mai irin wannan siffan bai samu ba. Ashe ma wannan mugun yana da ita a gida ya bar ni kullum nake cigiyar matashiya mai. Sharif ya dakatar da shi da faɗin, "Aliyu, is enough. Ka zo gaban yarinya kana ta faman zuba surutu kamar wani ƙaramin yaro." Wadda aka kira da Aliyu ya ce, "To ba dole ba? Ai dole ne, na ga sistan kan nan tayi ne, ina so kuma. Idan har ba za ka taimaka mini ba, da kaina zan biɗi so a wurinta, ga kuma Ummi ma a gari." Bai ƙarisa ba ya ce mai, "Ba na fa son shirme. Wadda ke karatu za ka zo ka dame ta da zance ko kuma shirmen banza?" Aliyu na dariya ya ce, "Shirme? Za ka ga shirme ai, ko ma me zan koya mata." Nan ya sauko daga kujeran da yake zaune, tsugunna ƙasa, ya yi ƙasa ƙasa da murya tare da ce mai, "Sharif, ina wuni yaya?" Ga baki ɗaya falon suka sa dariya banda Sharif da ya tsuke fuskan shi ya ce ma Aliyu, "Ɗan iska, to wannan ta wuce yaudaranka, ka koma can wurin 'yan duniya irin ka kuyi ta cin duniyar ku." Ya ce, "I'm telling you, wallahi wannan karo babu wasa a magana na Ahmad. Ni dai ina gama zuba musu na wuce na bar su ba tare da na san yadda suka kare ba. Ina shiga ɗaki kiran wayan Salima ya shigo mini. Na ɗauka tare da cewa, "Haba anti amarya." Tambaya na ta yi bata gan mu a masallaci ba wannan. Nake faɗa mata cewa su Ummi ne da Hajiya suka zo mana wukin, har ma da yayanmu. Faɗa ta kama min, ta ce, "Lallai Fadima baki da kirki, yanzu su Ummi su zo kuma a rasa wadda zai kira ni ya faɗa min a cikin ku." Hakuri na bata, na faɗa mata cewa suna nan ai tukunna, dan Sharif yana wani aiki ne a nan. Ta mini alkawari za ta zo da maraice insha Allah. Ina jin hayaniyar su Sharif da yadda suka gama suka fita, inda Aliyu ke ce mai ya kira ni mu yi sallama, don ko kallon shi bai yi ba saboda takaici. Sai kuma gani na fito zan je gurin maman Umar da ke aiki a baya. Duk da Sharif ya san cikin rashin sani na fito, amma sai da ya ji haushi na sosai. Aliyu na dariya ya ce, "Broda Illo, kaga ikon Allah, ta fito da kanta." Ban waiga ba balle na san suna yi. Wurin da zan sa kaina kawai na wuce. Zan shige na ji yana cewa, "Yar uwa, dan tsiya mana zo please." Waigawa na in ga ko akwai wani agun, ban ga kowa ba, da ni yake magana, don hakan ne na ɗan dakata mai. Ya tako cikin tafiyan gayu har inda nake tsaye, ce sunan shi Aliyu Ali Baba. Ɗan ƙasar Najeriya ne, mutumin Katsina ne, aiki ne kawo shi wannan ƙasar daga Najeriya, bai da mata. Ya gane ni, ya ganni ne kai yana so, kuma ya yi wa Sharif bayanin komai. Mamaki ne ya kama ni, ni yar aiki wannan ɗan gayun zai ce yana so. Na ɗan leka domin in ga ko da mai ganin mu. Nan kuwa na ga Sharif a tsaye cikin wani mugun kallon da yake aiko mini ina na yi abin da ba daidai ba. Da ya gane cewa na ga Sharif ne ina jin tsoro, ya ce min, "Babu matsala, zan dawo, amma me sunana?" Cikin sauri na ce mai sunana Fadima. Na wuce. Wannan kenan. Cikin hikima da dabara Aliyu Baba ya fara koya min so. Bayan tafiyar su Sharif ya kawo mana ziyara, ina school, lamban wayata ya tambayi Salim zai kira ne ya ban da buƙatar komai. Salim bai faɗa min ba lokacin da na dawo kusan kwana 2. Misalin 9 na dare na ga komai da nake yi. Na gama komai, na samu guri na zauna ina nazarin wani takardar da muke test a kan shi a cikin sati mai zuwa da za mu yi. Waya na ya yi ƙara, da mamaki na ɗauka, na san cewa ba mai kira na a wannan lokaci. Bakon namban da na gani ne yasa kawai nake mamaki, don dama daga Salima sai Sharif ne kaɗai suke kira na koyaushe, sai kusan ƙarshen wata zai kira mu shi ma ya ji ko muna da buƙatar wani abu. Da girmamawa na yi sallama, a ɗaya ɓangare na ji an amsa min tare da ‘yar sautin murmushi. Bayan haka shiru ya biyo baya, can sai na ji ina faɗin, na ji shi yana mai faɗin, "Fadima, baki gaida ni ba ko?" "Ya salam," na ce, don jin sunana da na ya kira ni, balle kuma in ce wrong number ne. Ya ƙara ce mini haka kawai na ce mai, "Ina wuni?" Ce, "To lafiya." Ya tambaye ni karatu, na ce alhamdulillah. Ce, "Kin san ko da wa kike waya kuwa?" Na ce mai a'a. Ya ce mini, "Ina waya ne da Ali Baba, abokin Sharif Ahmad." Gabana ya faɗi, na tuno da cewa Sharif ya yi mana faɗa sosai akan duk wacce take kula maza zai dakatar da karatunta ya mata aure. Tuno da hakan da na yi ne yasa na fara bashi haƙuri kamar wacce ta yi laifi. Don Allah ka yi haƙuri, kada ka ƙara kirana, don idan har ya ji zancen nan, to lallai ko da matsala.
Dariya na bashi, ya ce min to waye zai je? Shi yasa ma ya kira ni yanzu, domin ya san cewa ina ɗaki na ne kaɗai. Ya yi ta mini daɗin baki irin na maza, ina jin shi na matsu ya kashe waya saboda gani nake kamar za a zo a kama ni ina waya. Tun daga ranar yana kira na duk dare wai za mu gaisa. Daga haka ya dai ya ta cusa kanshi a gare ni. Tun ina ɓoyewa na fara rashin ɓoyewa, ko a gaban waye zai iya kira na, za mu sha hiranmu hankali na a kwance. Yanzu hankali na ya kasu gida biyu, ga karatu ga soyayya Ali Baba a kaina, kuma duka biyu ina ƙoƙarin kula da su. Yanzu haka dai karatunmu ya fara nisa domin ba mu da lokaci irin na da. Gashi kuma tunda muka zo ba mu taɓa zuwa hutu a Makka ba, ko an yi hutu a Madina muke yin abinmu, hutunmu ba mu zuwa ko ina. Salim ne ya tafi Makka bayan mun samu wani ɗan dogon hutu, inda ya dawo ke shaida mana cewa Sharif ya yi aure a Dubai, wata 'yar Najeriya ce amma a can take zama, wai 'yar kasuwa ce. Na yi murna sosai jin cewa Sharif ya yi wani aure. Na ce wa Salim ya labarin Nafisa, yake ce min ai tana Najeriya, amma an ce wai ba su rabu ba don Abba ya hana Sharif ya bata takarda. Sai na ji daɗi har raina domin ba na son rabuwarsu da Nafisa. Amal kuwa sai da ta gama jin labarin da Salim ke bayarwa ta yi tsaki ta ce wannan ai auren shirme ne. Ka ji ba an ce matan yar kasuwa ce, kai ka san babu wani abin alkhairi a ciki banda barikanci kawai. Duk da Sharif dai yana ɗan uwanta ne, amma sai na ji haushin kalamanta. Na fahimci cewa ai yin auren Sharif ya fi mai daraja da zaman haka ba mata. Yau daga ni har Amal da maman Umar duka a gidan su Salima muka muni domin taya ta aiki na tarban mijinta da zai kawo mata ziyara daga Najeriya. Ba mun gama komai ne tsaf muka mata sallama muka bar gidan. Lokacin da muka dawo namu gidan muka tarar da baki, Sharif ne da wata mata farasol da ita, sai dai ba ta da tsayi domin gajera ce. Da murnan mu muka tarbe shi, wadda ya ji daɗin hakan har ran shi. Na ni ce mai kula da matar nashi wadda ya aura. Gefenta wani kamshi ne ke tashi. Na gaishe ta, na yi mata sannu da zuwa. A yatsine ta amsa. A zuciyata na ce to fa abin jiya ya dawo kenan. Amal ma a gadarance ta yi mata sannu, wadda hakan ya nuna wa Sharif bai ji daɗin hakan ba shi ma. Maman Umar ne ta kawo musu abin sha, take tambayar su me za a dafa musu. Da hannu ta nuna a ɗauke abin sha ɗin kamar wacce aka ajiye mata kashi a gabanta. Ta ce ita ba za ta ci komai ba sai sun je hotel. A hankali na duka zan kwashe, Sharif ya yi min alama da in bar su kawai. Ya zuba lemun strawberry wadda ya sanyi sosai, ya jawo wani ɗan guntun stroke yana sha. Ban san lokacin da na yi ajiyar zuciya ba wacce har ta kai mai kunnen shi. Da sauri ya kalle ni da mamakin ajiyar zuciyan da na yi, wadda dama mamakin yadda ya ga na koma yake yi. Hira suke yi da Salim, ina inda na tashi a hankali na koma kujeran da ke falon gefe na zauna. Sai dai ina daga inda nake ina jin hirar komai da irin kallon da matar take mini, wadda ya sa ni na koma gefe na zauna. Ina zato ta san cewa ni yar aiki ce, kuma gani kawai gani ina ta waya kamar ina watayawa kai kamar kowa. Wayana ne ya ɗauki ƙara, alamar kira ya shigo. Duk wanda ke falon sai da ya kalle ni. Na basar kawai har kiran ya katse. Ido Sharif ya zuba min dan ganin kiran ya katse ne yasa ya dan kau da kai. Kiran nawa aka ƙara ya cikin rashin damuwa na ɗauki kiran tare da murmushi a fuska na. Ban damu da barin wurin ba domin na san babu mai jina daga inda nake. Na ɗan nesantar da kaina, na yi ƙasa da muryana ba mai jin abin da zan faɗa. Bayan gaisuwa ne na tambaye shi aiki, ya ce babu wani, ni dai ba zan kira shi ba, wato shikenan shi zai ta kira na. A hankali na ce na tuba, zan fara kiran. Abin mamaki dariya na ji ya kwashe da shi, sai na ɗan yi murmushi daga inda nake. Ya fara magana da sauri sauri yake ce min jirgi zai shiga, shine ya bugo don mu yi sallama, zai je wani aiki a Paris. Sau biyu muna haɗa ido da Sharif yayin da muke waya, inda na ɗauke kaina daga gefen su na ci gaba da wayana. A hankali na yi masa fatan alheri da Allah ya sa a dawo lafiya da murmushi na kashe har da kashe murya. Daidai lokacin da na kashe wayan nawa ne muka haɗa ido da Sharif, wadda ya zuba min idon shi wadda suka sauya daga fari zuwa fushi, fara'a zuwa fushi. Sai na ga ashe kusan kowa da ke falon ne yake kallo ban sani ba. Na miƙe abina na wuce wurin maman Umar a kicin. Daga wannan lokacin sai hiran ya ɗan rage ƙarfi sosai. Na samu ta haɗa musu abincin Larabawa mai sauƙin dahuwa ga daɗi.
Na jera a tire, na ɗauko na kai musu gaban su na aje, ina cewa ga abinci, na san za ku iya cin shi domin ba mai nauyi ba ne. A lokacin ya saki fuskan shi kaɗan, ya yi wa matar da ko sunanta bai gabatar mana ba, balle ma ya nuna mana ai matar shi ce. Abinci suka ci a hankali hankali kwance da ita matar, sai Salim ne da yake taya su cin abincin. Amal ta ce, "Wai yaya, baƙuwa ce kai ne? Domin ba mu santa ba kuma na gan ku a tare." Yana jin daɗin zama da ƙannen nan nashi sosai, don yana son abin da suke so, suna son su ne mafi kusanci da shi fiye da kowa. Ya yi murmushi ya kalli Salim, ta ce, Baka faɗa mata ta yi sabon anti ba ce?" Sai da Amal ta ɗan kalli matar ta ce, "To." Ni da nake gefe ne ina ƙoƙarin zo na TV, na jiyo da sauri ina faɗin, "Masha Allah, to mun yi farin ciki kuma muna mata sannu da zuwa, da fatan zaki kula mana da ɗan uwanmu fiye da komai a rayuwarki." Ko babu komai ta ji daɗin hakan, don ta san na fi Amal dama dama tun da har na mata fatan alheri. Sun ɗan kai wani lokaci a tare da mu ana hira tsakanin shi da ƴan uwan shi, inda Aziza ne ta fahimci cewa yana son ƴan uwan shi sosai, saboda bata ga abin da yake ba wa muhimmanci kamar ƴan uwan shi ba. Ta kula ko a waya yake magana da su, zai daɗe yana hira da su cikin jin daɗi. Ta fahimci cewa bata samu karɓuwa a wurin Amal ba. Shaƙata guda ni ne wai abinta guda ɗaya dai kawai ta sani, ni ce dai ba 'yar uwan shi ta jini ba, amma yanda yake kula da ni yana ɗaure mata kai sosai. Waya na ya ƙara ƙara alamar kira. Wannan karo Salima ce ta kira, tana faɗa mini mijinta ya iso. Ban san lokacin da na yi ihun murna ba, na ce mata to ina masa sannu da zuwa. Nan take nake faɗa mata ce ma ai to yayanmu ya zo da amaryar shi mai kyau da ita. Wannan magana ne ya yi wa Azima da Sharif daɗi, domin na fahimci cewa yana son Aziza sosai. Ni kuma duk abin da yake so ina son shi, domin yawan ƙaunar da ya nuna min tun farko. Da murna nake faɗa ma Amal saƙon Salima. Amal ta yi dariya ta ce, "Ashe dai yau anti amarya take." Ba mu daɗe ba muka yi sallama, a yanda su ma suka yi sallama zuwa masaukinsu. A cikin bacci na ji wayana na ƙara, kamar kada na tashi, na daure na amsa kira. Abin mamaki, mai kiran ya ɓoye lambar shi. Cikin harshen Turanci mai daɗi ke min magana. Da farko ya ce min sorry da damuna da ya ina bacci. Na ce babu komai, amma da Allah da wa nake magana? Shiru ne biyo baya. Jin da na yi babu amsa ya sa na ce wa mai kiran kada ya ƙara kira na, ni matar aure ce, idan ya ƙara zan faɗa wa mijina. Ɗan murmushi ya ce, "Good, ina yini?" Wai ina iya faɗa wa mijin nawa. Ganin da na yi zai ja ni da dogon zance ne yasa na kashe wayar gami da tsaki na gyara kwanciya na. A nashi ɓangaren, jin yanda na yi ne na ce zan faɗa wa mijina ya sa shi ya ci gaba da cewa, "Kai, wannan yarinya." Tashi ya yi tsab ya koma cikin bedroom inda Aziza ke kwance tana jiran shigowar shi. Sai mata ya baki yi bacci ba ne? Ta ce mai a'a. Yana shirin kwanciya ne ta jefo mai tambayan wanda ya sa shi yin tsit. Ta ce, "Wai Ahmad, ya kuke da wannan yarinya Fadima ne?" Ba tare da shakkunta ba ko jin wani ɗarɗar ya ce mata, "Yar uwata ce ita ma." Ta ce, "Mamanku guda da ita ko kuma menene ita ɗin ma?" A taƙaice ce mata, "A'a, yar uwata ce dai kawai." Sai da ta nisa ta juyo setin shi ta ce mai, "Kenan akwai aure a tsakaninku ko?" Cikin firgita da jin kalamanta ya sa shi saurin waigowa da ƙarfi ya ce, "Baki da hankali ne Aziza? Sista na ne fa na ce miki." "To so what?" Kallonta ya kama yi a kufule. Ita kuwa ko ɗarɗar bata ji ba, irin halin nan na ƙasaitattun mata ta nuna. Daga haka bai ce mata komai ba ya kwanta ya bar ta fam da wasu wasi a zuciya. Tun da safe muka haɗa breakfast tsaf tsaf. Amal ne ta kira shi ta ce mai ko Salim ya kawo musu abincin ne inda suke, sai ce a'a, kawai su jira su, ga sunan zuwa a tare. Kowa ya zauna a teburin shi don cin abinci, ni kaɗai ce ban zo ba. Salim ya ce ya faɗa min suna jira na. Salim na faɗa mini duk sai na bi na ruɗe. Gaskiya ban taɓa cin abinci a gaban shi ba. Teburin na zo na zauna, kowa na cin abinci, ni kuwa sai wasa da cokalin da ke hannuna nake. Aziza ta kalli Sharif, ta kalli Fadima, ta ce, "Ke, ki ci abinci mana yar uwa." Ɗan murmushi ne na ɗan ɗebi ruwan shayin da ke gabana na kurɓa kaɗan. Na ji dai gaskiya ba zan iya sake jikina a gaban shi ci abinci ba. Tana kallon shi ta ga ya ture kayan abincin ya miƙe ya ce mata zai je ya dawo, ta zauna a nan ta jira shi ya dawo. Da ido ta bi shi da mamaki, tabbas akwai wani filin da Sharif yake ɓoyewa akan yarinyar nan.
Amma ko ma menene za ta bincika. To, me Sharif yake ɓoyewa? Amsar yana littafi na gaba, shi ma tare suke. Ɗan Hamza ke muku fatan kairi, a huta lafiya.